Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
عونك يا الله للمجاهدين في بلاد الصومال. اللهم عونك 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 يا الله للمجاهدين في البوسنة والحرسك. اللهم.
Kotun Majistare mai lamba 15 ƙarƙashin mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ta sanya Sadiya Haruna a hannun beli.
Ga wani bai saba ba, yau ba kunya ku fito.
A yayin da yake bayyana ra'ayin kotun, mai shari'a Ɗandago ya ayyana cewar laifin da ake zargin Sadiyar ta aikata laifi ne da za a iya bayar da ita beli. Don haka ya bayyana cewar ya bayar da belinta, amma sai mutum biyu sun tsaya mata, idan kuma ta tsere, wanda suka karɓi belin za su biya taron ₦500,000.
Magana sai na tantance, shi mai iko ne sai ya so ta kasance.
Kotun ta kuma yi hani ga Sadiyar da mai ƙara Isa A. Isa kada wanda ya ƙara yin maganar ta wata kafar sadarwa kowace iri ce har zuwa ƙarshen shari'ar. Tun da farko dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Sadiyar bisa zargin ɓata suna, wanda ita kuma Sadiyan ta musanta zargin.
Ba ƙarya ne ba, giwa 'yar ƙasaita ce.
Majiyarmu ta rawaito cewa an ɗage sauraron wannan shari'ar har zuwa ranar 14 ga wata mai kamawa. To Allah ya nuna mana, za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.